Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu ci gaba da gabatar da shirinmu na wato nasiha da shawarwari ga wanda ya nufaci yin aure. A halkar da ta gabata mun yi bayani filla-filla, ko kuma mu ce mun gabatar da shawarwari manya-manya tare da bayani filla-filla akan waɗannan shawarwari ga duk wanda yake nufatar yin aure, a inda muka ambaci wato ko abubuwa guda biyar muhimmai waɗanda ya kamata wato ko wanda yake nufatar aure ya kiyaye su, wanda ya haɗa da ainihin wato ko addu'a, lazimtar kyautatawa iyaye, riƙo da sababi, sababi na shari'a da sababi na wato a hanyoyin cin nasarar rayuwa waɗanda sunnar rayuwa ta yau da gobe ta zo da su. Duka bayani ya gabata a cikin wancan shirin. To a yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora a inda muka tsaya. Shawara ta shida, ya kamata ga ko mu ce ma ya wajaba ga dukkan wanda yake neman aure ya kiyayi yin ƙarya ga wacce yake nema. Ƙarya ga wanda wato yake neman aure ga wacce yake nema suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke rusa neman auren, su hana a ci nasara, ko kuma in an ci nasarar yin auren, a auren ya zo da rashin wato ko zaman lafiya, ita samun rigingimu. Muna cikin wani lokaci da a yanzu kusan da yawa mutane suna gina aurensu ne akan ƙarya. Da yawa samari suna ganin idan ba su yi wa mace ƙarya ba, ba za ta yarda da su ba. Su ma 'yan matan, abin da Hausawa ke cewa idan ɓera da sata, daddawa ma da wari. Da yawa daga cikinsu ba sa karɓar mutumin da ya je musu da zuciya ɗaya, sun fi karɓar wanda ya je musu da fuska biyu ya zama maƙaryaci. Ƙaryar da mutane suke yanzu a aure kala-kala ce, kuma sukan yi amfani da dabaru na zamani daban-daban daidai da yanda ba za a gano cewa ƙarya suke ba. A wani lokacin ma ƙaryar takan gawurta da shi da itan kowa ya riƙa wa kowa ƙarya, shi ya san ƙarya ta san ƙarya yake, ita ma ta san ya san ƙarya take. Amma a haka suke ci gaba da gina rayuwarsu akan ƙarya saboda tsabagen rashin sanin ya kamata da rashin manufa a rayuwa. Da haka wajibi ne ga masu neman aure su kiyaye yin ƙarya. Da zarar ka ga wacce kake so, kake ganin cewa ta dace ka neme ta da aure, ka kuma bijiro da soyayyarka a gare ta, ta amince, ka nemi izinin iyaye suka amince, to ba abin da ya kamace ka irin ka zama mai gaskiya. Kada ka sake ka zama mai yi mata ƙarya. Kar ka nuna mata kana da abin da baka da shi. Kar ka nuna mata cewa kai wani mutum ne wanda yake na daban a cikin mutane. Ka yi ƙoƙari ka nuna mata kai mutum ne kamar kowa, sai dai hakan baya lazimta kuma abin da wasu suke zato na mutum ya fito ya zubar da mutuncinsa. Kasancewar kai gaskiya a aure, hakan baya nufin ka bayyana kowane irin sirrinka. Misali, baya ɗaya daga cikin mutunci da ƙima ka je wa mace da wata shiga mara kyau ko wasu kaya koɗaɗɗu jemammu duk da sunan cewa kai ba mai ƙarya ba ne. Wannan ba gaskiya sunansa ba, tonon asiri sunansa. Kasancewar aure ana gina shi ne akan wato ko jan hankali. Bayan da za a yi namiji ya auri mace ba tare da, ko mace ta yadda namiji ya aure ta ba tare da yana ja mata hankali ba. To yana ɗaya daga cikin ababen da ke iya jan hankalin mace ta so namiji ko namiji ya so mace shine kyawun shiga. Dole ne ka yi shiga mai kyau lokacin da za ka je wajenta, kayanka a wanke a goge, ka je da tsafta, ka je da kamala, in ka sa kaya mafi kyau daga cikin kayayyakinka. Kada ya zamana cewa kaf ɗin kayayyakinka kana iya zuwa zance wajen wacce kake nema da su. Akwai kayan da sun tsufa, wataƙila za ka buƙace su ne a lokacin da za ka yi wani aiki, ko kuma za ka buƙace su ne a lokacin da ba inda za ka je, sai dai ka saka a cikin gida ko ka fito ƙofar gida a matsayinka na mara aure. Amma idan ka yi aure, an fi so ka sanya sababbin a gida, kamar yadda in za ka fita wata harka kake kwalliya. Ina magana ne akan marasa aure don kada mata su ce ina zuga mazaje da zama da kaya marasa kyau a gida. Ina nufin wato duk wanda ya san ba mai aure yake neman aure, to kar ya sake kayan da yake zaune da su a gida ko yake fitowa ƙofar gida da su, da su kuma zai je zance. Ka yi ƙoƙari a lokacin da kake neman aure.
Ya zamana kana da wasu ɗinkuna. Yana da kyau ma in Allah ya ƙaddara ma kai mai babu ne, baka da yalwatattun kaya, to yana da kyau daga sanda ka ga wata mace kake so, kai kafin ma ka gani ya zamana kana tanadin wasu suturori da za ka adana su a zuwan cewa wannan shiri ne, ko ka ajiye wasu kuɗaɗe a zuwan cewa da zarar ka samu wata mace da za ka riƙa zuwa zance wajenta, za ka je ka yi ɗinkunan da za ta riƙa ganin ka da shiga mai kyau. Wannan baya cikin ƙarya. Ƙarya shine idan ka tashi yin ɗinkunan ko yin shiga mai kyau ɗin, ka ce sai ka yi irin ta masu kuɗi bayan kai talaka ne. Kaga wannan ba daidai ba ne. Misali, ka ce sai ka sa hular 20,000, ka sa shadda ta 30,000 ko 50,000, alhalin kuma wataƙila samun ka bai kai hakan ba. Kaga wannan ƙarya kenan. Amma misali, kana iya samun hularka daidai ƙarfinka, ka siya mai kyau kyau, ka sayi yadinka mai kyau, ko me za ka saka, takalmi, duk ya zama masu kyau daidai gwargwadonka, daidai ƙarfinka, yanda in za ka je ta ganka tsaf tsaf. Ba shakka wannan zai taimaka wajen ta ainihin wato ko saki jiki da kai a matsayin masoyi. Ba ma ita ba, hatta 'yan uwan iyayenta da dangi za su so su ga kintsatsen mutum mai kamala a ce shine zai auri 'yarsu ko 'yar uwarsu. Amma ka tashi zuwa zance ka je da kayanka a koɗe, ka je da takalmi a farfashe, wata ran ma ka je kai ba hula, wata ran ma saboda lalacewa ka ga wani ya ɗauki keke ya je zance. Duk wannan baya ɗaya daga cikin kamala. Duk inda ka kai da talauci, ka yi ƙoƙari ka ɓoye wata sifa da za ta sa a ganka a raine. Ka je wa mace da sifa wacce za a ganka da kwarjini da ƙima, a ganka da wato cewa eh fa wane fa mutum ne wanda yake zai iya riƙe wannan auren. Da haka wannan ba ƙarya ba ne ba, a'a, kamala ce. Haka yana ɗaya daga cikin jinsin ƙarya da mutane suke yi, akwai ƙarya ta baki. Bayan ƙarya ta aikace, mutum ya, ina nufin waccan da muka ambata, ka aro mota ko ka riƙa shigar da tafi ƙarfinka, to akwai kuma ƙarya a ainihin wato ko a zance. Mutum yana neman mace da aure ya je yana mata ƙarya cewa yana shi ma'aikaci ne, yana ɗaukar albashi kaza, bayan ya san ƙarya yake, ko ya riƙa mata ƙaryar shi ɗan kasuwa ne, yana business iri kaza, bayan ya san ƙarya yake. Ko kuma ya zamana cewa ya ɗauki gabaran kyautata wa wannan macen. Kaga wannan yana komawa na farko kenan, wato ƙarya a aikace. Ya zamana ya riƙa mata wata kyauta wacce ba shi da halin yi. To irin waɗannan waɗanda suke gina aurensu akan irin waɗannan ƙaryayyakin, galibi sai bayan an yi aure sai kaga kuma macen ta ga ba haka ba ne, sai kaga auren yana nema ya lalace. Akwai wanda ya je ya riƙa yi wa mace facaka da kuɗi, in zai je ya hau mota, ashe motar aro ce, kayan da zai saka masu tsada, mota mai tsada, buƙatu in ta faɗa dandanan zai mata. To amma bayan an yi auren sai zai fita sai ya ɗauko ₦100 ya bata ya ce ta yi cefane. Wannan shine abin da ya riƙa faruwa ƙarshe. Wannan ɗin ma ya gagara, ya riƙa haɗa ta da sigarin kwaki. Abin da ya faru kenan. Ƙarshe dai auren bai yiwu ba sai mutuwa ya yi. Me ya faru? Ashe duk wannan abin arowa yake yi, sannan kuɗaɗen da yake mata facaka, shi yaro ne na wani ɗan kasuwa a Kwari, yana samun kuɗi, yana cuwa-cuwa, ya ha'inci, ya je ya mata ƙarya. Da suka gano su cewa yana satan musu kuɗi, sai suka kore shi. To shine musamman lokacin da auren ya zo asiri ya ƙara tonuwa. To kaga ire-iren waɗannan auren da ake gina kan ƙarya, to aƙibar su ba mai kyau bace. Da haka dole ne a gina aure akan gaskiya. Sannan ina nasiha ga saurayi, kada ka sake tun farkon haɗuwa ka gaya budurwa sunan da ba naka ba. Wannan yakan faru ne a wani lokacin mutum zai je ba da gaske ba. Da haka yana da kyau daga sanda za ka ma nufaci mace, in ka san ba da gaske kake ba, kada ka je. Dan an jarrabu wasu, wani ya ɓoyewa mace suna, ya je da niyyar ya yaudara ba da gaske ba, kuma soyayya ta same shi haiƙan. Ya dawo kuma ya faɗi sunan na gaske, ita kuma ta ƙi amincewa, ta ce dama can mayaudari ne. To irin wannan ya kamata a kiyaye. Dole ne a kiyaye ƙarya. Ƙarya a cikin neman aure ba alkhairi ba ce. A shawara ta bakwai shine nisantar wuce gona da iri. Wuce gona da iri a neman aure ya kasu kaso biyu. Na ɗaya, wato zurfafawa a soyayya. Bai dace ba ga wanda yake neman aure ya wuce gona da iri a san wacce yake so. Kamata ya adana mata wannan soyayyar sai ta zo gidansa ya baje mata wannan soyayya ɗin. Amma idan ya zurfafa ya zaƙe, to abubuwan da za su faru su ne kamar haka. Na ɗaya, zai cutar da kansa daga yin muhimman abubuwa. A matsayinsa na namiji da ake buƙatar ya je kasuwa ya nemi abinci, ya yi abubuwan da suka kamata muhimmai, ya yi aiki, ya yi karatu, ya amfanar. Idan ya shagaltar da kansa da soyayya, zai dawo kamar mace, ya riƙa ɗabi'u irin na mata.
Ba mamaki idan hakan ya yi tasiri a kansa, zai wayi gari ba shi da zance sai nata, ba shi da hira sai tata, duk wanda ya haɗu zancenta, duk inda ya zauna maganar ta. Tafiya da ta tafiya sai a wayi gari ya lalace, ya dawo kamar mata. Kullum ka gan shi a ɗaki tare da waya, yana ta faman chatting da ita, ana ture-ture na kalaman soyayya da hotuna. A wani lokacin ma sai ka ga ya dawo kallon fina-finai na soyayya da jin waƙoƙin soyayya. Kaga ya koma ɗabi'u irin na mata, sai ya zamana cewa bai amfana da komai ba, amfaninsa ya tsaya, ya zama mashiririci. Yana cikin wannan shiririta tashi ta soyayya, ya mai da kansa Majnunu Laila. Ana nan kwatsam sai wani can a cikin wala Allah rivals nasa tare suke neman aure, wani ma wataƙila baƙo ne daga sama zai zo, shi bai zurfafa a soyayyar ba, ya je yana neman abin da zai iya kawowa na kuɗin auren har ya haɗa ya zo ya kawo. Shi kuma yana nan yana ta fama da soyayya. Ƙarshe sai ya aure ta ya bar shi, shi kuma yana fama da furen soyayya a hannu, ya bar shi yana kuka na an ƙwace masa budurwa. To kun ga kenan wajibi ne mutum ya kiyaye zurfafa a soyayya, domin yana kashe zuciya, yana jawo mutum ya zama malalaci. Ɓarna ta biyu da hakan zai iya haifarwa shine reni. Za a wayi gari wannan budurwa da kake nema ta zo ta raina ka. Domin ɗabi'ar mata ce ne haka. Da zarar mace ta gamsu cewa namiji yana son ta 100%, ya damu da ita, ya zurfafa a kanta, to za ta iya raina shi. Ƙarshe ma za ta iya ji ma ba ma shi take so ba. Za ta iya ji duk ma ba shi da kwarjini. Za ta iya ji duk ma bai haɗu ba. Ta riƙa kallon sa a wulaƙance. Ta riƙa ganin gashi nan duk ya takura min, ya zo ya nanike mini, duk ya maƙale mini. Ba mamaki daga nan sai ta je tana son wani wanda shi kuma bai ma wani damu da ita ba. Ɓarna ta uku da ka iya shigowa ga wanda yake fama da soyayya, ya zurfafa a soyayya, shine wato ko zai cutar da zuciyarsa. Zai zauna da'iman cikin baƙin ciki. Ko dai ka gan shi yana kuka na shauƙi da zogin wannan soyayya, domin duk waɗanda suka jarraba soyayya, suka ji, suka ɗanɗane ta, suka san yadda take, sun san soyayya tana da ƙona zuci. Zuciya za ta riƙa ƙonewa da begen wanda ake so, ko da ko ana zaune lafiya, ko da ko ba wani rigima, ko da ko babu wata matsala, kawai tsantsar shauƙi ne. Sai mutum ya ji zuciyarsa tana ƙonewa, ya ji duk ya takura, ya je yana nema ya kuka amma hawaye ya ƙi zuba. Da zarar ya ga wacce yake so sai ka ga yana farin ciki, yana walwala. Sakan minti ɗaya idan bai ganta ba sai ya ji ya kiɗime, sai ya ji ya ruɗe. Da'iman wanda ya zurfafa a soyayya shine ƙarshen wahalalle. Wani mawaƙi yana cewa: "Fama fil ardi ashqa min muhibbin wa in wajada al hawa hulwal madhaqi fayabki inda nau khawfal firaqi wa yabki inna aw shauqan ilaihim." Wato yake cewa fama fil ardi ashqa min muhibbin, a wannan duniyar babu wani wahalalle irin ɗan soyayya. Wa in wajada al hawa hulwal madhaqi, ko da ko ya samu soyayyarsa tana da matuƙar zaƙi, domin a soyayya ba dukkan ɗan soyayya ne ke dacewa ba. Akwai wanda yake masoyi ne mara sa'a, zai dinga son wacce ba ta son shi, ko kuma ya so a so shi amma ya ta haɗuwa da musibu da fitintunu na iyaye da ƴan uwa da dangi, shi ba a son shi. Kaga yana ta haɗuwa da tangarɗa. To shi wannan ko da wanda ya samu soyayyarsa successful, ba shi da wata matsala, macen na son shi, yana son ta, kowa da dangi ana son shi, ba shi da wata matsala, ga wadata, ga arziki, ba wani matsala da take bujuro masa a cikin soyayyarsa, ga masoyiyarsa yana yawan ganin ta, ba wanda ya musu shamaki na haɗuwa shi da ita. To ko da wannan ɗin shi ba wahalalle irinsa a duniya, balle kuma wanda bai ma samu hakan ba. Shine ma'anar wa in wajada hawa hulwal mazaqi. Yace fa yabki inda nau khawfal firaqi, sai kaga yana kuka yayin da masoyiyarsa ta kusanto. Ba komai yasa shi kuka ba, tsoro yake ji kada su rabu. Saboda yana ɗaya daga sha'anin soyayya, mutum yana tare da masoyiyarsa amma kuma zuciyarsa tana kukan shauƙin za a rabu. Kai banda wannan ma, masoyi yakan yi wata haniniya zuwa ga masoyiyarsa, ta yanda ga ta a gabansa suna tare amma bai gamsu da haɗuwarsu tare ɗin ba. Suna magana, tana magana, yana magana, yana kallonta, tana kallon shi, amma kuma duk da haka bai wadatu ba. A irin wannan yanayin ne za ka ga kallo ya tsananta, kallon ido cikin ido ya tsananta, domin bege da shauƙi sun yi ƙarfi a cikin zuciya. To da zarar shaiɗan ya fahimci haka ne, shi kuma zai zo ya fara nasa aikin, wanda wannan ɓannar da za ta biyo baya za mu tattauna ta a kan gaba ta gaba. To saboda haka yake cewa shi wannan mawaƙi, Ya ce wa in fa yabki inna aw shauqan ilai khawfal firaqi wa yabki inna aw shauqan ilaihim. Sai ka gan shi yana kuka yayin da masoyiyarsa ta juya saboda shauƙi zuwa gare ta. To wannan su ne halayen masoyi. In masoyiyarsa ta taho, kuka yake. Me yasa shi kuka? Tsoro yake ji kada wata ran a rabu. Idan yana tare da masoyiyarsa yana kukan baƙin cikin fa za a rabu, ana jimawa zai bar gurin. In zance je zai riƙa jin nan da minti kaza ko nan da awa kaza shikenan na tafi, sai dinga jin ƙunci a ransa. In kuma sun rabu da ita, nan ma ɗin dai kuka zai ta yi cewa baya tare da ita, ya ji kuma yana shauƙin a haɗu. To don haka ba wahalalle a wannan duniyar irin mai soyayya. To ɓanna ta gaba, wato cutarwar da soyayya za ta iya wa ɗan adam wanda ya zurfafa kuma ma akwai rabuwa. Galibi soyayyar da aka wuce gona da iri aka zurfafa ba a fiye samu an yi aure ba. Saboda matsalolin da ke biyo baya shine idan soyayya ta soyayya a al'adar mutane, sai kuma su iyaye su ji ba sa so su yi su aurar da waɗannan masoya, ko maziga su shigo da mahassada sai su ɓata abin. Sai kaga an zo ana ta rigima, ƙarshe bai zama dole a yi aure ba. Shi yasa a tarihin soyayya da muka karanta za ka ga galibi soyayyar da take shahara ake ba da labari wacce ba a yi aure wacce ba. Duk da yake wasu suna ganin hakan ba shi da alaƙa da shi wuce gona da irin, a'a, abin da ya janyo shaharar wannan soyayyar shine rashin auren. Domin shi wancan yana cewa majnun Laila ahabbu shay'i ila al-insani ma muni'a, mutum abin da aka hana shi ya fi son abin. Ala ayyi halin, wuce gona da iri a soyayya musiba ne. Ɓanna ta gaba, cutarwa ta gaba da hakan zai wa ɗan adam shine yiwuwar wannan soyayya ta juye ta koma adawa. Domin babu wani abu da yake tabbatacce a wannan duniyar, komai yana iya canjawa. Masoyi na iya dawowa maƙiyi, maƙiyi na iya dawowa masoyi. Wani athar da ake jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da suna cewa bai inganta zuwa ga manzon Allah ba, amma magana ce mai hikima. A cewa ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna aduwaka yawman ma, abghid aduwaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Ka so masoyinka sama sama domin ta yiwu wata ran ya zama maƙiyinka, ka ƙi maƙiyinka sama sama domin ta yiwu wata ran ya zama wato ko masoyinka. To haka lamari yake na soyayya, abu ne da yake juyawa kamar da kuka san cewa soyayya mahallinta shine zuciya, ita kuma zuciya aba ce da take jujjuyawa. Idan wato guri ya juya, to abin da ke gurin ma na iya juyawa. Wannan ƙa'ida ce. To saboda haka wajibi ne mutum mai soyayya ya taƙaita, domin kuwa ita wannan rayuwar da muke ganinta ba ta da tabbas kamar yadda muka ambata. Haka duk wanda yake so ya ci nasara a aure ya aiki da waɗannan shawarwari da muke bayarwa a cikin wato ko wannan shiri. Haka wannan gaba da muke magana a kai shine kiyayar wuce gona da iri. Mun ce wuce gona da iri ɗin ya kasu kaso biyu. Akwai wuce gona da iri a soyayya. Wuce gona da iri a neman aure kala biyu ne. Wuce gona da iri a soyayya ɗaya kenan. Kala na biyu, wuce gona da iri a ainihin mu'amala da ita wannan macen. Iya gwargwadon mu'amalar da shari'a da al'ada suka halatta wa ɗan adam ya mu'amalanci budurwar da yake nema shine ya zance da ita kaɗai. Su zance da ita a gurin da shari'a ta tanada. Na ɗaya, shari'a ba ta halatta su kaɗaice ba, kaɗaicewa wuce gona da iri ne. Ya zo zance su shiga wani guri a rufo ƙofa, a saki labule ko a zauna a wani guri mai duhu, gurin da ƙafa ba ta kaiwa, wannan ma wuce gona da iri ne a cikin neman aure. Wajibi ne a kula da wannan. Haka wuce gona da iri a mu'amala ɗin hakan ya bayi ga in za a yi zance ɗin a riƙa zantuttukan da ba su dace ba da sunan zantuttukan soyayya, a riƙa batsa wacce za ta iya bayuwa ga a yi zunubi. Haka na niƙar juna, zama dab da dab, a zo da wata 'yar mitsitsiyar sallaya a zauna a kai macen da namijin, wannan kuskure ne. Ko kuma ma abin ya kai ga an wuce gona da irin da ana zance hannunsa cikin nata, ko abin ma ya wuce gona da iri ta kai ga ana yin wasu wasanni waɗanda shari'a ba ta yarda da su ba. To duk wanda yake son cin nasara da albarkar aure sai ya ƙoƙari ya nisanci wannan. Kada mutum ya gaggawa, kamata ya mutum ya yi haƙuri. Idan mutum ya haƙuri komai daɗewa, in dai Allah ya matarsa ce, to in an zo gida komai za a yi. Babu wani abu da ba za a yi ba. Duk abin da ake so a yi za a yi, ba wani abu da za a rage maka, halaliyar ka ce Allah ne ya baka. Amma kafin aure a yi haƙuri, kada a yi gaggawa. Ɓarnar da za ta iya biyo baya idan aka saki layi a irin wannan waje, a irin wannan yanayi, ko mu ce a wannan maƙami, to shine in an tsallake wannan matsayi aka kai ga matakin yin aure, ta iya yiwuwa zargi ya zo ya ratsa tsakanin shi mijin da matar, ta riƙa zarginsa in ya fita wajen wata yake zuwa yana irin wannan, shi ma ya riƙa zarginta da irin waɗannan miyagun ayyuka.
Kuma uwa uba ga zubewar mutunci a tsakaninsu. Allah Ubangiji ya kyauta. To ƴan uwa, a yau mun kawo shawarwari biyu ne da nasihohi biyu ga wanda yake neman aure, wanda wancan shirin mun ambaci biyar, yanzu mun ambaci biyu, sun cike bakwai kenan. Na yau ɗin su ne mun ambaci cewa kiyayar ƙarya a neman aure. Abu na biyu muka ce wato kiyayar wuce gona da iri, sannan muka yi musu rassa tare da bayani da ainihin wato misalai waɗanda za su fito da abin fili, gami da nasihohi masu amfani ga masu neman aure a cikin waɗannan abubuwa guda biyu da muka ambata. To a nan za mu dakata, idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu tashi akan wato ko shawara ta ainihin wato ko takwas. A ƙarshe muna kwaɗaitar da waɗanda suka shigo wannan tasha ko suke kallon wannan bidiyo, sawa'un mabiya Alfurqan Wal Huda TV ne suka shigo suke kallon wannan bidiyon ko kuma masu ziyara ne daga wani shafi, ku duba yanzu yanzu wajen subscribing. Idan ka ga wajen da aka sa subscribing a ƙasan bidiyon da kake kallo, ka gan shi a jan rubutu, to ka sani baka cikin mabiyan wannan channel ɗin, domin sabon channel ne, ba Alfurqan Wal Huda TV ba ne, a wannan Alfurqan Ta'alim TV ne wanda muka buɗe sabon channel ne. Ku gaggauta danna subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna like domin shirye-shiryen mu su riƙa zuwa maka a koda yaushe. Sannan an so ka yi sharing, ka yaɗa domin 'yan uwa su amfana a cikin group group na WhatsApp da Facebook da Telegram da duk inda ka san zaka iya sharing ɗin link ɗin wannan bidiyo ka yi domin al'umma su amfana. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya mana gamdakatar, Allah ya iya mana, ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Waɗanda suke ba su da aure, Ubangiji Allah ka aurar da su. Masu son ƙari, Ubangiji Allah ka ƙara musu. Waɗanda kuma suke da matan, Ubangiji Allah ka taya su riƙo. Allah ka iya mana, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.